أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya daidai da yau 15 ga watan Rabi'ul Sani, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 7 ga watan 10, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Sheikhul Allama Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, wannan zai zama darasin mu na 63 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma muna nan a cikin Kitabus Sala, babi da malam babi na 17 a 18 yau za mu tashi. Babi da malam ce babu tasmi'u wat tahmidu wat ta'mim, babi da mutum zai ji abin da yake da alaka a jiyar da mutane karatu, sannan kuma da godiya a cikin me at-tahmid, cewa sami Allahu liman hamida, da kuma me alhamdan kasiran, da sauran abubuwan da ke da alaka na me, da kuma cewa amin da ake a bayan wanda yake na liman. Wannan babi malam ya kawo ne don ya kawo mana abubuwan da ke da alaka da hukunce-hukuncen faɗin sami Allahu liman hamida da kuma rabbana wa lakal hamdu da kuma cewa amin da ake a bayan liman. Saboda abubuwan da yake ciki na falala da daraja da yake ciki, wadda in mutum yayi zai samu abin da yake da alaka na ladan da yake ciki. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza qala al-imam sami Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana wa lakal hamd, fa innahu man wafaqa qawluhu qawl al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah duka su tabbata a gare shi ya ce, in liman ya ce sami Allahu liman hamida, lallai ya ji wannan wanda ake godewa. Wa ake godewa? Allah ne. Shi kuma ana cewa mai lallai ya ji wanda ake gode masa. Mamu kuma za su ce mai Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma su ce rabbana lakal hamdu, ko kuma rabbana wa lakal hamdu. Duk ya halatta ana faɗa. Shin liman shi ma zai ce rabbana wa lakal hamdu ko ba zai faɗa ba? Shi ma zai faɗa wannan magana. In ya ce sami Allahu liman hamida da ƙarfi, to sai kuma me? Sai ya faɗi rabbana wa lakal hamdu a me abin da yake a asirshe. Yana daga cikin abin da Muhammad Nasiruddin Albani yayi magana, yake cewa yana daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro ba su yi a cikin bid'a, yake sai bid'an da suka kirkiro, ya ce rashin cewa sami Allahu liman hamida da mamu ba su yi. Mamu ma za su faɗi wannan magana, za su ce sami Allahu liman hamida kuma su ce rabbana wa lakal hamdu, duka za su faɗa. In mutum ya faɗa duka ya samu ladan su, amma bai faɗa duka ba ma dai bai da matsala, amma dai ya faɗa su dan ya samu wannan ladan. Saboda kaga me faɗa, manzo Allah ya ce fa innahu man wafaqa, lallai wanda faɗin sa yayi daidai da faɗin mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambi, lallai Allah zai gafarta masa zunubansa abin da ya wuce. Ashe kaga me, inda ba a faɗa mutum me ba za a kawo wannan falalar cewa wanda ya daidai da faɗin mala'ika mai faɗin mala'iku Allah zai gafarta masa zunubansa ba. Kaga me, inda babu, inda ma mu ba za su faɗa ba, ba za a kawo wannan. So in kaga in liman ne kaɗai, to ba za a kawo maganan sauran mamu ba. To kaga duk wanda ya daidai ya dace da abin da liman ya faɗa, shikenan zai samu wannan ladan. Yana daga cikin abin da mutane kamata su kula da shi wajen faɗin mi sami Allahu liman hamidan kuma da mi da rabbana wa lakal hamdu, ko kuma allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma rabbana lakal hamdu. Duk ya halatta. Allahumma rabbana wa lakal hamdu, rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, duk ya halatta. Wannan ana faɗa su ba matsala a ciki.
Manzo Allah ya ce lalle wanda ya faɗa yayi daidai da mala'iku su ma sun faɗi wannan kalmar, to Allah zai gafarta masa zunubansa. To ashe kaga sallar kanta da ka zo akwai kalmomin da da yawa in ka faɗe su a cikinta bayan aiki na sallan, kaga tana cikin aikin sallah, to wannan magana akwai magana ɗaya da zaka iya faɗa in ka dace da mala'iku Allah ya gafarta ma zunubanka. Kaga wannan babu inda ake samun wannan ba a cikin sallah ba. Saboda haka ana da buƙatuwa a samu nutsuwa da kuma kyautatawa a cikin sallar. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza qala ahadukum amin wa qalat al mala'ikatu fi as-sama'i amin fawafaqat ahaduhuma al-akhar wa ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wannan ma hadisi na Abu Hurairah, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah ya su tabbata a gare shi ya ce lallai in ɗayan ku ya ce amin bayan liman ya ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, ya ce amin, kuma wa qalatul mala'ikatu fis sama, mala'ikun da suke sama su ma suka yi daidai da me cewa amin, kuka yi daidai tare da su, fawafaqat ahaduhum al-akhar, ɗaya daidai da na ɗaya, manzo Allah ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta maka zunubanka abin da ya wuce na baya. To kaga me yana daga cikin abubuwan da malamai sun yi saɓani, shin wani zunubai ne za a gafarta ma, har da manya ko banda su? Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tanhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. In kun guji manya manya, Allah ya gafarta muku kanana kanana. Hadisin Abu Hurairah, manzo Allah ya ce me azumi Ramadan ila Ramadan wa Ramadan ila Ramadan, al-umrati ila al-umrati wa Ramadan ila Ramadan, gufira lahu me mukaffiratu ma bainahuma idza ijtanibatil kaba'ir. Manzo Allah ya ce lallai Ramadana zuwa wata Ramadana, da umara da kai bara, da kuma umaran da kai bana, ko kuma umaran da kai watan da ya wuce, da wani umaran da kai, in ya zamana kayi wayannan abubuwan, manzo Allah yake cewa Allah yana gafarta ma me zunubanka na tsaka tsakiya muddin me ka guji manya manyan zunubai. Kuma hadisi ya zo manzo Allah yana gwada cewa duk sallar da zaka yi daga azhar zuwa la'asar, tsakanin su abin da kai in ka me in dai baka yi manyan kaba'ir ba, in ka zo kai sallah Allah zai gafarta ma zunubanka. Tsakanin mangariba da isha'i abin da kai muddin baka yi mummunan abubuwa manyan kaba'ir ba, Allah zai gafarta ma zunubanka da yake ciki. Allah zai gafarta ma. Saboda wannan duka na daga cikin falala da daraja da ake samu a tsakanin abin da yake mai salloli da ake na yau da gobe. Kuma na tabbatar mana da cewa mala'iku a sama suke. Akwai mala'iku da suke tare da mu, akwai kuma da suke mai suna sama. Lallai Allah subhanahu ta'ala ya halicci wasu mala'ikun, kawai ya halicce su ne don su kula da ɗan adam. Tun ran da aka halicce ka ka zo duniya, Allah zai sa mala'iku su dinga kulawa da kai. Har ran da zaka bar duniya su rubuta duk abin da kai. Tun ran da aka fara rubuta ma kyakkyawa da mummuna, za su dinga rubutawa. Wanda zai rubuta mai kyau, kana yin kyakkyawa zai rubuta. Wanda yake zai rubuta mummuna kuma sai ya nemi umarnin Ubangiji. Wani lokaci a yafe ma, ya ce a ɗan jinkirta masa ko zai tuba. In ka tuba shikenan sai a bar ma, sai a ce an yafe. In ka ɗan jinkirta, ka yi zunubi yanzu, to sai a ɗan ce a ɗan jinkirta ma, a ɗan baka lokaci. So amma in ka ce in ka yi istighfari kuma shikenan sai Allah ya gafarta ma, sai a fasa rubuta wannan zunubi. Amma aikin lada kana yi za a rubuta, babu jira. Kana yi za a rubuta, saboda me? Dan abu ne da yake ana da buƙatuwa a rubuta shi a lokacin da sauransu. Saboda Allah me rahamarsa guda 100 da ya halitta, ƙwaya ɗaya ce ya sake a wannan duniya, sauran 99 sai ranar tashin kiyama Allah zai sau dalilin bayi da su. Amma rahamar da take ciki, rahamaniyar Ubangiji tana da yawa. In ba haka ba tun yaushe Allah ya halaka bayi da sauransu, saboda rahamar da yake ciki ne na Ubangiji da tausayawa bayi da yake. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qala al-imam ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin faqalu faqulu amin fa innahu man wafaqa qawluhu qawl al-mala'ika wa ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wannan hadisi ma na Abu Hurairah ne, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah ya ce lallai in liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ku ce amin. Lallai wanda ya amin din sa ya daidai da na mala'iku, to Allah zai gafarta masa zunubansa. Shi ma liman zai ce amin din. Shi ma liman yana daga cikin da za su ce amin, saboda yana daga cikin abubuwan da manzo Allah wani ruwa ya ce in liman ya ce amin kuma ku ce amin.
Shine. To kuma yana daga cikin abubuwan da ke gwada mana cewa dole liman sai ya kai ƙarshe ne zaka ce amin. Wani lokaci sai ka ga wasu sun shiga wani kuskure. Misali, yanzu wani ya kuskure wajen da kuma faɗin Annabi Ibrahim cikin Suratul An'am da ake magana mai la'akunanna min alqaumi dhallin. To yanzu kace amin, sai kana tunanin nan ya karanta, kace amin, kai kuskure kace amin. Shin akwai matsala a sallarka? Babu komai a ciki. Ko kana ma muka faɗa kace babu kuskure, babu komai akan. Saboda me yasa? Liman zai ɗauke ma wannan, saboda kuskure ne kai. Ko da ka riga kai wani kuskure a cikin sallah haka, ba sallar ka ba za ta ɓaci da lokaci ɗaya ba, sai dai in babban abu ne kai, saboda liman yana ɗauke abubuwa daban-daban wadda da suke ƙanana ƙananan da mutum zai a cikin sallah da sauransu. Shi yasa amfanin liman ɗin kenan da sauransu. Mala ya ce babu itimamil ma'amumi bil imami, babi da zai bayani akan cewa mamu za su bi abin da liman ne yake, za su cika duk abin da liman ya cika. In liman yayi sallah, to dole ne su bi shi duk abin da yake yi, ba za su yi abin da suka ga dama ba. Liman baya bai sake ka ba in kana mamunsa, dole sai ka jira shi, ka jira shi yayi abin da yayi, duk abin da ya a sallah shi za ka yi. Wannan babi zai kawo mana hadisai ne da suke magana akan irin wannan abubuwan da ya shafi sallah, da yake da alaka da abin da ya shafi me ne za a iya saba ma liman, me ne ba za, me bai dace a saba wa liman ba. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala saqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala farsin فجحش شقه الأيمن فدخلنا عليه نعوده فهدرت الصلاة فصلى بنا قائدا فقعدنا فلما قضى صلاته قال إنما جعل الإمام ليتم به فإذا كبر فكبروا وإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد وإذا سجد فاسجدوا. Wannan hadisi na Anas dan Malik mai hidima manzon Allah yake cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi ya faɗo akan abun hawansa. Manzon Allah ya hau abun hawa ya faɗo akan abun hawan shi, kuma har sai dan samu matsala a dan gefe a kafarsa ta gefen hannun daman shi. Anas sai muka ya ce sai muka shiga gida, fa dakhalna alaihi na'udu, muka shiga dan mu je mu ziyarce shi. Fa hadaratis salati, sai lokacin sallah yayi. Fa salla bina qa'idan, sai manzo Allah ya mana sallah mi a tsuguni, misali a zanni. Qa'idan ba qu'uman, ba tsaye ba, a zanne manzo Allah ya sallah. Fa qa'adna, ya ce mu waye muka zanna. Falamma qada salatuhu, lokacin da manzo Allah ya da sallah, fa qala, ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, lalle an sa liman dan ku dinga koyi da shi ne, saboda liman shi ake koyi da shi a sallah. Shi yasa wasu Hausa suke cewa me, da yayan liman da sa'an liman duk ba su da sallah, kanin liman ke da sallah. Kun fahimci abin ba? Da yayan liman da sa'an liman duk ba su da sallah, kanin liman shi ke da sallah. Yayan liman wanda yake riga liman ruku'u, sa'an liman wanda suke yi tare da liman, wanda yake kanin liman kuma sai ya jira yayi liman yayi ruku'u yayi, sai ya jira yayi yayi, to shine shi yake da sallah. Ba wai yaya a shekaru ko wani abu, a'a, ana nufin wajen aiki sallah da yake yi na yau da gobe. Yace muka je fa hadaratu salat fa salla, fa qala man zallat innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sa liman ne zan ku dinga koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ya ce Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. Wa idza rafa'a wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'u kuma ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya taso kuma sai ku taso. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya ce lallai ubangijin yaji, Allah yaji wanda ake gode masa, faqulu rabbana walakal hamdu, manzala ce ku ce rabbana walakal hamdu. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada mami kuma ku yi sujada. Haka manzo Allah ruka su tabbata gare shi faɗa. Kaga a nan me ba za ku saba ma liman abin da yake ayyukansa ba, ko da guda ɗaya a cikin aikinsa da yake sallah. Wa an Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha annaha qalat salla rasul sallam fi baitihi wa huwa shaqqun fa salla jalisan wa salla wara'ahu qauman qiyaman Fa ashara ilaihim an ajlisu. فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليتم به، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا صلى جلوسا فصلوا جلوسا. Wannan hadisi na Ummul mu'minina as-Siddiqa bint as-Siddiq al-mubarra'u min fawqi sab'i samawat, ya la Aisha dan Allah tabbata a gare take cewa me manzo Allah ruka tabbata a gare shi yayi sallah a gidansa, yayi sallah a gida kuma mai huwa shaqun dan me wannan dai abin da ya faru da shi, faruwa dai akan abin hawarsa, yana da me, yana da rashin lafiya. Sai manzo Allah yayi sallah a zanne. Ruwayan ta zo wadda ba a cikin Bukhari da Muslim ba, ta zo cikin Bukhari da kuma Muslim ma ya rawaito shi kadai. Manzo Allah yana sallar sai su suna tsaye. Bayan an gidan manzo Allah ce kun kusa ku yi irin abin da Farisawa suke yi, su dinga gaishe da mutanen su a tsaye, a su dinga me suna yin abubuwan a tsaye a sallar. Kaga me a coci a tsaye ake ibada, duka coci kaga a tsaye ake ibada, ba ya zanni. To ya ce kun kusa ku irin wannan. Manzo Allah ya hana su, yayi ishara da hannunsu cewa su zanna. Shine manzo Allah ya ce me wanda suke tsaye a bayansa tace me fa salla julus jalisan, yayi sallah zanni, wa salla wara'ahu qaumun qiyam, wasu da suke bayan su suke sallah a tsaye. Fa ashara ilaihim an ajlisu, manzo Allah ya nuna musu cewa me ku zanna, a zanna za a yi sallah. Falamman sarafa qala, bayan an gidan da sallan sai ya ce me innama ju'ila al-imam, innama adatu hasri, sani dai kawai kawai iya abin da ake nufi, liman in yana jan sallah to dole ne ku yi koyi da shi, ni yutamma bi, dole ne ku yi koyi da shi da abin da yake a sallarsa. Fa idza raka'a, in yayi ruku'u farka'u, sai ku yi ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya taso kuma sai ku taso. Manzo Allah ya ce wa idza salla julusan, in yayi sallah a zanne, fa sallu julusan, sai ku yi sallah dukan ku a zanne. Kaga yanzu in ana fara sallah, asali sallar me yasa aka yi ta a zanne? Manzo Allah asali ya fara ta a zanne ne, sai saboda haka har a gama a zanne za a yi ta. Yanzu in muna nan misali, sai zama liman ya fara sallah amma a tsaye ya fara sallah, sai lalura ya faru da liman ba zai iya tsayawa a tsaye ya ci gaba da sallah, sai ya zanna ya ci gaba da sallah a tsaye. To mu wannan za mu tashi ne mu bi shi a tsaye, a tsaye za a bi shi. Amma in tun farko ya fara sallar a zanne ne, to a zannen za a bi shi. Kuma zama da ake na sallah da yawa mutane suna yin kuskure a cikinsa, suna yin kuskure a zama a sallah. Duk wanda ke sallah a zanne da yawa mutane mu suna yin kuskure a kan. Sai ga mutum ya yi zama kamar yadda ake zaman tahiya. Ai da yawa haka za ka suna yin sallah. Duk wanda zai zalla zai sanna sai zanna ne, sai zanna kamar zaman tahiya yake, to amma ba zaman tahiya yake ba, zaman har da yake. Yau haka ake zama, haka ake zama. Zaka zanna ne ka daɗe kafanka haka, zaka naɗe kafanka haka, shi ake yi. Ba a yin sallar ka zanna a yadda ake zaman tahiya, a'a, kafanka zaka naɗe su.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kamar shi wannan zama da ake yi, akwai malami wanda ya karantar da mu irin wannan zama. Kamar da ake karatu haka. To ya ɗan yi practical.
Eh, duka na gane.
Galibi wa.
Eh. So da yawa kaga mutane suna yin sallan ba da biyu a inda ake sallah.
In ka ga wani misali za ka ga shi ƙafafuwansa haka yake a
Eh, na gane duka, na san duka. Lalurar shine asali yadda dai ake sallar shine a zanne kawai, zaman har da ake. Ba zaman da ake zaman tafiya ake yin sa ba. Shine kawai abin da yake akwai. Zaman da mutum zai zama ne ya harɗa kafansa haka inda ake zama. Zaman inda ake sallah a zanne.
Sallah dai ai akwai na ƙarshe.
Zaman a'a, ba zaman tahiya ko zaman wani abu, a'a, muna maganar zaman sallah a zanne. Sallar tun daga farkonta a fara har a gama a zanne, to wannan zama ake. Ba za a yi zaman da ake yin da zaman tahiya ba, sai dai me in an zo zaman tahiya dai za a yi shi. In an zo zaman tahiya za a yi zaman tahiya, in an zo wajen zaman sujjada, tsakanin sujjada sujjada ka za a yi da ake yi. Amma asali sallah za a yi ta ne a kafan annabi, haka ake yi. Yawwa, haka ake yi. Haka za a yi, haka ake yi.
Yawan za ka je sujada ya ka gyara, in za ka je sujada ko ruku sai ka gyara, shi ake yi haka. Kuma ba mutum zai yi shi kaman misali ba zai yi shi yinda ake yi normal zamantakewa ba, saboda asali da yawan mutane mu ba su gane inda ake sallar ba. To manzo Allah yayi sallan azanni saboda me yasa? Saboda matsala ce. Lokacin da manzo Allah shekaru ma ya dan cin masa, ya koma in zai yi sallar da yake yi, dadewar da yake a sallah, sai ya zanna a zanne. In yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, can in zai yi ruku sai ya tashi, sai ya karatu kaɗan a tsaye, sai kuma ya yi ruku. In yayi ruku sai ya zo ya koma ya yi sujjada. In ya dawo zai ci gaba, zai zanna ma ya karatu sosai a zanne. In ya tashi sai dan karanta sai ya ruku haka. Nana Aisha ka tabbata. Lokacin kaga duka shekaru kuma ba mai yawa ba ne sosai. 63 ya bar duniya. To amma kaga yau da gobe, saboda harkan da'awar ba ƙaramin abu ba ne. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Kaga abu ne mai nauyi Allah ya bashi. Saƙon da ya so ya zo da shi abu ne mai girma sosai. Ba abu ne dan ƙarami ba. Saboda saƙon manzon Allah, mu'jizarsa ta kare a Qur'ani. Mu'jizar manzon Allah Qur'ani. Saboda in ka duba abin da ke cikin Qur'ani kawai zaka sha mamaki. Tafsiran Qur'ani ba a san yawan su ba har yanzu. Kuma rubuce-rubucen da ake akan Qur'ani ba za su yi duwa bila adad. Mu'jiza ce da ta zo wadda duk duniya in ta zagaya babu kamar mu'jiza kamar wani. Nana Aisha da aka ce mata to me ɗabi'un manzo Allah, ta ce kana qulquhul Qur'an. Ɗabi'unsa shine Qur'ani. Abin da ke ciki na umarni dai, abin da ke na hani ba zai ba, haka manzo Allah ya. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga mai mafi kwaloluwa, shi yasa manzo Allah kuma hadisi ya zo daban-daban yake cewa khairukum ahsanukum akhlaqa, wanda yafi alheri cikin ku da yafi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Manzon Allah bashi ya karɓa na raƙumi, sai aka zo za a biya. Misali shekara 5 ne ɗan raƙumin da zai biya. Asali bashin da ya karɓa na shekara 5 ne. To yanzu kuma mai raƙumin ya zo za a biya shi, an duba cikin garken duka da za a biya babu mai shekara 5, mai shekara 6, 7. Sai maza Allah ce ku je ku bashi mai 7. Shikenan. Aka ce saboda maza Allah ce ne ai wanda ya fi alheri a cikin ku, wanda ya fi kyaukyawa iya kyautatawa wajen biyan bashi. Saboda kyakkyawan abu ne ɗabi'a. A'a, yawa eh zai rubuta haka.
Sujada kuma ya kasa
Eh, haka ne. Shine abin da yake akwai. Amin amin. Malai yake cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam innama ju'ila al-imamu liyutamma bih فإذا كبر فكبروا وإذا ركع فاركعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد وإذا سجد فاسجدوا وإذا صلى جلوسا فصلوا جلوسا أجمعين. Wannan hadisi ma na Abu Huraira, yadda Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya ce innama ju'ila al-imamu, ai sani dai kawai me an sa liman ne dan a dinga koyi da shi. In ba haka ba sai a ce kowa ya sallarsa. Eh mana, amma sai aka sa shugaba ya zama shine jagoran sallar duka. In yayi ku yi, in bai ba ku bari. Duk yawan al'umma na sallah, komai yawan su, liman na jin nauyin sa ne a jikin shi. In ka zo sallar ohon ka, in ka zo ma shi bai dame shi, shi dan ka zo ka karu nauyin sa zai ji nauyin cewa ka karu ne? Ba zai ji ba. To amma duk yawan ku, duk yawan mamu da suke akwai da komi, liman ɗaya ne, ba wanda ya sai saba ma liman. Wanda ya saba ma liman bai da sallah. Wannan ke gwada ma musulunci yana da kulawa da harkar jagoranci. A iya wannan ya ishe ka ka gane jagoranci a musulunci abu ne mai girma sosai. Manzo Allah ya ce me an sa liman ya zama ku dinga koyi da shi ne. In yayi kabbara ku yi kabbara, in yayi ruku'u ku yi, in ya taso daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida, ku ce rabbana walakal hamdu ko kuma rabbana lakal hamdu. In yayi sujjada sai ku yi sujjada. Sahabbai suka ce ba mu tafiya sujjada sai mun ga manzo Allah ya riga isa kasa tukunna mu bi shi. Duka za mu zo mu karanta. Saboda babu gaggawa a cikin sallah, ana yin ta ne a nitse. Alaikum. Na? Wannan da aka yi baka da ƙalubale da shi, wannan za ka yi jalsatul istira mutum bai za ka yi, saboda haka bai da alaka da cewa zai bata sallah.
Kuma wanda misali zai yi sallar ai koyi da liman, shi baya yi, za ka yi. Eh, dama za ka ce sami Allahu liman hamida kuma ka ce rabbana lakal hamdu, duka za ka faɗi wannan biyu. Shine ai mun faɗa a farko ma. Na'am, shine duka za ka ce sami, nan kaga an bambanta ne. To amma duk da an bambanta, yana daga cikin abubuwan da ai mun je a baya hadisin farko cewa me manzo Allah ce wanda ya ce sami Allahu liman hamida, maganan yayi daidai da na mala'iku, an gafarta masa zunubansa. Shi ma bayan kaga da amin da sami Allahu liman hamida duka abu ɗaya ne suke ake samun lada a cikin su. Kaga me amin da za a ce, manzo Allah ce in dai daidai da na mala'iku za a gafarta ma zunubanka. Rabbana lakal hamdu, sami Allahu liman hamida, shi ma haka in kai daidai da na mala'iku za a gafarta ma zunubanka. To kaga duk abu ne me suke da lada masu girma ne su ma, mutum bai kamata ma mu ya dinga barin faɗin su ba. Manzo Allah ya ce wa idza salla julusan fa sallu julusan ajma'in. In yayi sallah a zanne liman, to dukan ku kuma ku yi sallah a zanne. Shine duk wannan na gwada ma girman jagoranci, kar a saba ma liman, sannan kuma a bashi uzuri dan bai da lafiya, a masa uzurin ya zanna yi sallah. Dan bai da lafiya a masa uzurin yayi sallan a zanna. Shine me ke gwada ma, dan a gwada ma jagoranci abu ne mai girma. Mala ya ce babu istiklafil Imamu idza arada lahu uzran min mardin wa safarin wa ghayriha wa ghayrihima mimman yusalli bin nasi. Wannan babi da zai bayani akan liman ne bai da lafiya, ko wani uzuri ya bijiro masa, ko kuma wani abun da yake yayi tafiya, ko kuma wani abu dai da yake da uzuri, sai ce to yau daga yau wane ya dinga muku sallah har sai na dawo, a har sai na samu sauƙi, har sai na samu lokaci kaza, wane ya dinga muku sallah. Liman ya faɗi wannan. Saboda me liman zai faɗi wannan? Ya faɗa dan a samu sauƙi wajen me? Wajen kar in an zo sallah ana ta tunanin waye zai sallah, waye zai sallah. Shi yasa kaga da yawa da ke akwai na'ibai, to sai kaga ba mu da kalubalen wayannan abubuwan da sauransu. Amma duka yana da buƙatuwan al'umma dole su gane cewan shi harkan limanci, liman ke da dama ya sa wani misali, kuma ladan shi ke da dama ya ce wani kamar sallah din da liman baya. Duk wannan hakkin shi ne. Kuma a duba wanda aka ga ya dace, ba a sa mujarradin wanda kawai zaka sa dan kana tare da shi ba, in bai iya sallah ba babu. A duba wanda ya iya sallah, wanda bai iya sallah ba bai kamata. Eh, nufi na ai ga abin da manzo Allah ya faɗa cewa in liman yana sallarsa a zanne, to shi ma kuma a zanne za ku yi sallah. Amma asali sharaɗin ya zama liman ɗin ya fara sallar a tsaye ne sai ya zanna, to nan ba za ku zanna ba. Amma in farko ya fara ta a zanne, to za ku zanna, kuma za ku zanna ku bi shi. Shine kawai. Wa an Aisha an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbata an qala dakaltu ala Aisha radiyallahu anha faqultu ala tuhaddisini an marad nabi an marad rasul sallama? Qalat bal saqila nabi sallama faqala asalli an-nas? Qulna la, hum yantazirunak. Qala dammu li ma'an fil maqdab. فقالت ففعلنا. فقعد فاغتسل ثم ذهب لينوى فأغمي عليه ثم أفاق فقال الرسول صلى الله عليه وسلم أصلي الناس؟ قلنا لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. فقال دموا لي ماء في المقضب. فقالت فقعد فاغتسل ثم ذهب لينو فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلي الناس؟ فقلنا لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. فقال دموا لي ماء في المقضب. فقد فاغتسل ثم ذهب فقعد فاغتسل ثم ذهب لينو فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلي الناس؟ فقلنا لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. والناس آكفون في المسجد ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم ليصلي العشاء الأخيرة. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر بأن يصلي بالناس، فأتاه الرسول صلى الله عليه وسلم فأتاه الرسول فقال إن الرسول صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تصلي بالناس. فقال أبو بكر وكان رجل رقيقا يا عمر صل بالناس. فقال عمر أنت أحق بذلك. فصلى أبو بكر تلك الأيام.
Wannan hadisi na As-Siddiqa binti Siddiq take cewa Abdullahi dan Utuba, Ubaidullahi bin Utuba ibn Ubaidullahi bin Abdullahi bin Utuba bin Mas'ud ya shigo, ya zo ya samu Nana Aisha. Shi tabi'i ne. Ya zo ya ce, to ki bani labari mana. Fa qultu, sai na ce mata, ala tuhaddisini amma Nabi sallama, ba za ki bani labarin yaya manzo Allah ya rashin lafiya ba har ya bar duniya? Rashin lafiyar manzo Allah ina so ki bani labari, me ya faru? Qala, sai ta ce, bal, zan baka labari kuwa. Saƙula Nabi sallama, lalle manzo Allah jikinsa yayi nauyi, yayi nauyin da me zazzaɓin yayi yawa, jikinsa yayi zazzaɓi da yawa. Yana mi saboda manzo Allah shi in za a bashi, in ciwon kai zai ana ninka masa ne, saboda ladarsa da bambanci da na kowa. Shi komi nasa akan ninka masa ne, saboda nashi ai da bambanci da sauransu, da sauran mutane. Take cewa manzo Allah yana cikin rashin lafiya, ya ce a sallin nas, shin mutane sun yi sallah kuwa? Qulna la, muka ce a'a. Tace a'a ya manzo Allah, hum yantazirunaka, suna nan suna jiran ka manzo Allah ka je ka musu sallah. Waye sai sallah? Manzo Allah na nan? Babu. Manzo Allah na garin Madina, yana nan a raye, to ba wanda zai ja sallah ba shi ba, za a jira shi. Fa qala, manzo Allah ce, dan muli ma'an fil maqdam, a dan zuba min ruwa a cikin abin da ake wanki da ake wanki da ake wanka da shi da sauransu, irin kaman me a ce ma bokiti ko kuma me baho yanzu da ake amfani da shi, a zuba min ruwa a ciki. Qalat, sai ta ce me, fa qulna, sai muka je, fa fa'alna, sai muka aikata, muka zuba masa ruwan komi da komi. Fa qa'ada, sai manzo Allah ya tashi, faktasala, ya je wanka. Summa dhahaba laynawa, sai manzo Allah ya tashi me dan ya miƙe, dan ya miƙe tafi je zuwa ga masallacin. Fa ugumiya alaihi, sai ya faɗi kawai. Manzo Allah sai ya faɗi ya suma, zazzaɓin ya sake dawa, sai ya faɗi kamar ya suma. Suma afaqa, manzo Allah sai ya dawo. Bayan ya suma, manzo Allah kuma sai ya dawo. Da ya dawo, manzo Allah fa qala, sai manzo Allah ce mai asallin nas, abin da ya fara tambaya ke, shin mutane sun yi sallah? Qulna la ya rasulullah, qulna la yahum yantazirunaka ya rasulullah. Suka ce a, ita ce ina ya manzo Allah, ba su yi ba, suna nan suna jiran ka, suna jiran ka zo kai sallah. Manzo Allah ce dan muli ma an fil maktab, a samun ruwa kuma dai a cikin abu kokon, a sake samun ruwan. Aka sa masa ruwa, manzo Allah ya ce yayi sake yin wanka. Summa dhahaba laynawa, ya tashi dan ya miƙe tafi, fa ugumi alai, sai sake kuma faɗi, sai sake suma kuma, saboda zazzaɓin yayi yawa lokacin. Sai manzo Allah ya sake mi, bayan ya farfado sai ce mi, a sallin nas, mutane sun yi sallah? Faqalu, faqulna la ya rasulullah, hum yantazurunaka ya rasulullah. Suka tace a'a, suna nan suna jiran ka ya manzon Allah. Kun ga na uku kenan. Manzon Allah ya sake cewa sa masa ruwan, aka sa mishi ruwa, ya sake yayi wanka, ya fito zai tafi, da yayi ƙoƙarin ya miƙe, shikenan kuma sai sake suma. Sai aka ce to yaya? Manzo Allah ya sake bayan mi, manzo Allah ya sake suma kuma ya sake farfaduwa, ce mi, shin da farfadon sai ce mutane sun yi sallah? Fa qulna la ya rasul, hum yantazurunaka ya rasul. Suka ce a'a manzo Allah, suna nan suna jiran ka. Wan nasu akifuna fil masjid, al akifuna shine ne mujtami'una, suna nan mutane sun taru suna tsaye suna jiran manzo Allah ko a masallaci ya zo yi musu sallah. Yantaziruna nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-isha al-akhira, yana suna jiran dan ya musu sallan isha'i. Manzo Allah suna nan suna jiran sa. Fa arsala nabi sallallahu alaihi ila Abi Bakar bi an yusalli bin nas, sai manzo Allah ce ku ce wa Abubakar ya sallah mutane. Kaga wannan ma na daga cikin isharan cewa Abubakar shine shugaba bayan manzo Allah. Yace ku sa Abubakar yayi sallah mutane. Manzo Allah aka yi ba. Yace ku sa Abubakar yayi sallah mutane. Fa qalat fa atahu rasulu, sai wannan dan aikan ya je sai ce wa manzo Allah, dan aikan manzo Allah mi sai ce fa qala, ya ce inna rasul sallama ya amuruka an tusalli bin nasi. Manzo Allah yana umartan ka Abubakar kai ka sallah mutane. Fa qala Abubakar, Abubakar ya kasance mai wa kana rajulun raqiqan. Abubakar ya kasance mutum ne mai saukin hali, mutum ne mai taushin rai, mutum ne mai sauri, mai samun wani irin a mai wani abu sauƙi a ransa, yanzu yanzu ne fara kuka. Wani hadisin na nashi take cewa me Abubakar ba zai iya ba in ya tsaya, mutum ne raƙiƙan mai zuciya mai taushi, in ya tsaya a wajen da kake tsayawa manzo Allah, kuka ba zai bar shi ya iya yin sallah wa mutane ba. Wanda za mu ji inda manzo Allah suka dinga yi akai akan wani abu da yake ciki. Baka da cewa kana rajulun raqiqan, Ya Umar, Umar bi salli bin nasi. Ai sai a ce to a ce Umar yayi sallah mutane ma. Fa qala lahu Umar, Umar ya ce a anta ahaqqu bidhalika, kai ka fi cancanta da wannan abu. Abubakar, Umar ya gaya masa haka. Fa salla Abubakar tilka al-ayyam, wayannan kwanaki da manzo Allah ya rashin lafiyan duka Abubakar ne ke yin sallah mutane. Ya Abubakar ya shiga yin sallah mutane. Wanda za mu ji hadisan ne malam zai kawo su da yawa a nan, kuma duk ruwaya ɗaya ce da yawa, ruwayan duka ruwayan na Aisha ne dai za mu ta ji da sauransu. Summa anna nabi sallama wajada min nafsihi khafifan fa kharaja bayna ar-rajulayn ahaduhuma al-Abbas li salati az-zuhri wa Abu Bakar yusalli bin nasi falamma ra'ahu Abu Bakar ذهب ليتأكر فأومأ إليه النبي صلى الله عليه وسلم بأن لا يتأخر فقال اجلسوني إلى جنبه فجلسه إلى جنب أبي بكر فقال فجعل أبو بكر يصلي وهم يأتمون بالنبي صلى الله عليه وسلم والناس بصلاة أبي بكر والنبي صلى الله عليه وسلم قائل. قال عبيد الله فدخلت على عبد الله بن عباس فقلت له ألا أعرض عليك ما حدثتني عائشة عن مرض النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال هاتوني فأردت عليه حديثهم فما أنكر منه شيئا غير أنه قال أسمعتك الرجل الذي كان مع عباس؟ قلت لا. قال هو علي. Sai take cewa ana nan kuma manzo Allah duka su tabbata a gare shi waje da min nafsihi khafifa, sai dan samu sauƙi a ransa, washe gari kenan ya samu sauƙi. Fa kharaja bainar rajulaini, sai ya fito sallan tsakanin mutane biyu. Mutane biyu ne suka ɗauko manzo Allah, ya dafa kafaɗan wannan, ya dafa kafaɗan wannan, shine Abbas bin Abdul Muttalib da Ali dan Abi Talib, ya ɗauko su li salati zuhuri, sallan azhar da ake yi. Ana sallan azhar, Abubakar manzo Allah ya fito, wa Abubakar yusalli bin nasi, Abubakar kuma na sallah mutane. Falamma ra'ahu Abubakar zahaba la yata'akkar, sai Abubakar ya fara dawowa baya. Misali zai shigo ta nan, shikenan me sai Abubakar ya fara dawowa da baya da baya da baya. Manzo Allah me fa'au ma'a ilaihi nabi sallama, sai manzo Allah ya ce masa a'a, ci gaba da sallanka, ba ni ne liman ba, ai kai ne liman, ka ci gaba da sallanka. Misali ya masa ishara ya ci gaba. Da Allah ya ta'akkar, kar ya juya, kar ya ja baya. Fa qala ijlisuni ila janbihi, manzo Allah ce to ku ajiye ni a gefen hannun daman sa. Sai aka ajiye manzo Allah. Fa ajlisuhu ila janbi Abi Bakar, sai aka ajiye shi gefen Abubakar. To yanzu kuma liman ya zo ya karɓi sallarsa. Waye liman dama asali? Manzo Allah ne. To Abubakar ne ya fara ba? To yanzu da manzo Allah ya zo kuma sai ya karɓi sallar shi. Ana ake cewa malamai suke cewa me liman koda an fara sallah yana da dama in ya zo ya karɓi sallar sai ya ci gaba da yi. Kuma wanda yake limanci ya dawo da baya dolensa. Ya dawo da baya, liman ya karɓi sallah ya ci gaba da sallah. Ya ci gaba da sallarsa. Duk wannan na gwada ma me? Dan a gwada ma mahimmancin shi limancin, ba wai abu ne da za a raina mutum ba. A gwada ma abu ne mai girma sosai. Amma a malikiya masbuki baya limanci. Masbuki baya limanci. Amma kaman ya zo cikin almadakal akwai saɓani da malamai suka yi, kaman Ibn al-Hajj da Al-Qasim da sauran Ibn al-Qasim da Ibn Wahab suna ganin zai iya yin limanci, amma wasu suna tafiyan cewa me al-mashhur fil masab masbuki baya yin limanci. Abin da yake sananne a mazhaban malikiya, masbuki ba zai yi limanci ba. Masbuki wanda ya zo misali sallan isha ya samu raka'a ɗaya ta kubuce masa, sai liman ya samu matsala sai ya ja shi, aka ce mai sai dai ya jawo wanda yake gani ya cika sallah. To shi suke ganin haka, saboda haka ba zai ja ba zai karɓi sallan ba. So wannan dai saɓani ne na mazhaban malikiya da suka yi, amma dai ya halatta dan liman ya karɓi sallarsa ko da wata zaka'a ta wuce shi, ba matsalan komai a ciki. Wanda za mu ji bayanai da malamai suke in mun zo wajen abin da ya shafi wannan. Yake cewa manzo Allah me sai aka zannar da shi gefen Abubakar, fajlisu ila jambi Abubakar, faja'ala Abubakar yusalli wa huwa yatamma bin nabi sallama. Sai Abubakar ya koma yanzu sallar shi yana ganin yaya manzo Allah yake yi ne. Manzon Allah ne yake sallar, yanzu ya karɓi sallarsa. Yanzu manzo Allah yana sallah, Abubakar kuma me yana ganin yanda yake yi. Yana me, yana me, yana yi mutane kuma me wannasu yasal bi salati Abubakar, mutane kuma da sallah Abubakar suke koyi. Tunda Abubakar shi ke tare da manzo Allah a zanni, so da suke gaba ne kadai suke iya ganin manzo Allah. To saboda haka yanzu manzon Allah shi ke sallar, amma Abubakar yana ganin sallan shi, shi kuma na ɗaga murya mutane suna ji, yana yin sallar, shine mutane suke bi.
Wa Nabi sallama qa'id, manzo Allah yana zanni. Qala Ubaidullah, Ubaidullah ya ce sai na fadakaltu ala Abdullah ibn Abbas, sai na shiga wajen Abdullah dan Abbas. Fa qultu lahu, sai na ce masa, ala a'rid lak alayka ma haddathatni Aisha, shin ba zan gaya maka abin da Nana Aisha ta gaya mun ba amma Nabi sallama akan rashin lafiyar manzo Allah? Qala hatu, kawo mun, karanta mun inji. Fa aradtu alaihi hadisahu, sai na gaya masa duk labarin da ta gaya mun. Fama ankara minhu shay'un, bai yi inkarin ko abu ɗaya ba, duk abin da ta faɗa gaskiya ne, bai yi inkarin abu ƙwaya ɗaya a ciki ba. Gaira annahu qala, sai dai ya ce masa, ka sani, asamma ita lakar rajulu allazi kana ma al-Abbas. Nana Aisha ta ce mi ai a baya mun ji ta ce mi fakara da nabi bayna rajulaini ahaduhuma al-Abbas li salati dhuhri, ahaduhuma kawai tace mi al-Abbas, ɗayan kawai Abbas ne, bata faɗi sunan wa ɗayan ba. Tace ya ce mata eh, ya ce masa eh, bata gaya mu, tace kana al-Abbas, wanda suke tare da Abbas, ya ce qultu la, qala huwa Ali, shine Ali dan Abi Talib. Me yasa Nana Aisha bata faɗi sunan Sayyidina Ali ba? Akwai matsala ne tsakanin su. Dukkan su ɗan adam ne. In ka ɗauka inda za ku iya samun matsala da kowa, irin kai ɗan adam ne, su ma haka ɗan adam ne. Ba ma'asumai ba ne su, ba mala'iku ba ne su, ba annabawa ba ne su. Abinda zai ɓata ma rai zai ɓata musu rai. Za su iya samun matsala tsakaninsu da juna, tunda kaga sun samu matsala tsakaninsu da juna wajen shugabanci, hatta kai ma an yi yaƙi, an kashe mutane da yawa cikin sahabbai. Hal ashara an Bashir bi janna akwai cikin su da aka kashe. Zubair bin Awwam cikin su aka kashe wannan fitinan da ta faru. Nana Aisha sun samu matsala da Sayyidina Ali lokacin da aka yi hadisul ifki. Maganan labarin da aka bayar na ƙarya, aka jefe ta da ƙazafi. So manzo Allah ya tambayi shawarin kowa akan Nana Aisha. Da aka tambayi Sayyidina Ali ta ce ah, ya ce mata, ya ce masa, manzo Allah ai ƴan mata da yawa a garin Madina, ka rabu da ita ko ka auro wata mana. To wannan maganar to shine auren. Kaga dole ne kuma, kaga dole ne a ji wani abu a rai. To wannan maganar ne tsakaninsu da Nana Aisha. Sannan kuma dama manzo Allah ya ce akwai abin da zai faru tsakaninsu da Nana Aisha, kuma an zo an yaƙin Jamal, ai tsakaninsu da Nana Aisha suka yi yaƙin Jamal. Kaga wannan ma wannan abin ya faru ne kuma tun kamun ma me yaƙin Jamal. Kaga me wannan abu ne daban da yake ya wuce. To wannan na daga cikin abubuwan da me ya faru a tsakaninsu da Nana Aisha, suka dan samu wannan matsala a tsakaninsu. To wannan ba komi ba ne tsakaninsu dai, wannan me dukkan su ƴan aljanna ne, babu wani wanda za su ke gaba da junansu. In ma sun samu matsala, Allah ce me wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikwanan ala sururin mutaqabilin. Mu'awiyah bin Abi Sufyan da ya karanta wannan aya ya ce duk abin da ya faru tsakanin mu da sahabbai da mu da Sayyidina Ali da sauran ya ce mun je wannan wajen shikenan, wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikwana, zai kare, zai zama me ya zama labari ne, babu shi babu labarinsa. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat lamma saqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fashtadda wajahu ista'adhana azwajuhu an yamrida fi baiti فأذن له فخرج بين رجلين تقطع رجلاه الأرض وكان بين العباس وبين رجل آخر فقال عبيد الله روى راوي الحديث فذكرت لابن عباس ما قالت عائشة فقال هو تدري وهل تدري من الرجل الذي لن يتسمى العائشة؟ قلت لا والله. قال لا. قلت لا. قال هو علي بن أبي طالب. Kaga wannan hadisin ma da ta aka rawaito daga Nana Aisha, yadda Allah su tabbata gare take cewa manzo Allah lokacin da rashin lafiya ya masa tsanani kuma fiska me jikin yayi nauyi, zazzaɓi yayi yawa, manzo Allah ya ta ya roki cewa me da manzo Allah bai da lafiya yau ya ɗauke shi kwanan wance ne yau sai a kai shi ɗakin ta, kwanan wance ne gobe a kai shi ɗakin ta, haka ake zagayawa da shi. Duk da Allah ya ce masa me turji ilayka man tasha wa tuwi ilayhi man tasha. An ce in ka ga dama ka ce wanci kwana 5 zan yi, wani kwana 2 zan yi, wani kwana 1, duk wannan ba matsala. Manzo Allah shi Allah ya bashi wannan dama. Amma duk da haka manzo Allah bai da lafiya ana kai shi ɗakin wanci, a kai shi ɗakin wanci. Sai manzo Allah yake cewa he ce gobe a ina nake? Sai ya ce masa kaza. In an faɗi na Aisha sai ga yayi murmushi ya ji daɗi. Sai ya roƙi alfarman cewa matansa duka su yi haƙuri ya zanna a ɗakin na Aisha mu da ya jinyarsa. Dukansu kuma suka yadda. Sai manzo Allah ya zo zanna a ɗakin na Aisha. Sai me yayi jinyarsa a nan ɗakin na Aisha kuma har ya rasu a wannan ɗakin a nan yake. To sai take cewa manzo Allah me yana rashin lafiya ya umarci aka ba shi dama ya zo yana me fakara da bainar rajulaini, sai ya fita sallan azhar nan da ya fito ne Tsakanin mutane biyu, rajulahu taquttu al-ardi, kafafuwansa yatsunsa duka suna jan ƙasa haka, suna mai jawuwa, baya iya daga su ma, suna jawuwa ne haka aka ɗauko shi, suna jawo, suna mai da layin da suka yi ma a ƙasa, take cewa tana gani. Wa kana bainal Abbas wa bainar rajulin, kaga nan ma ta ce me tsakaninsa da Abbas ne wanda ya ɗauko manzo Allah da shi da wani. To duka za mu dinga ji, ba za ta taɓa faɗin sunansa ba, ba ta faɗin sunan. Tsakaninsa me da Abbas ne me da wani ta faɗa. Faƙala Ubaidillahi, Ubaidillahi bin Utba bin Mas'ud yake cewa me rawul hadisi yake cewa me fa zakartu ibn Abbas ma qalat Aisha, na faɗa ma Abdullahi Abbas abin da na Aisha ta ce. Qalat wa hal tadruna ma marar rajul alladhi lan tusamma Aisha, shin ka san waye ne wanda na Aisha bata faɗi sunansa ba? Qal qultu, ya ce la. Qala huwa Ali ibn Abi Talib, sai ce ai Sayyidina Ali dan Abi Talib. Sai ga ma ya muke da lokaci, lokacin sallah, eh a'a, lokacin shiga minti nawa ya rage? Da rabi ne yake shiga? Ok, to bari mu ƙara mai hadisi. Na'am, alaikum assalam.
Malam, limamin da ya dawo shi buƙaci limanci kuma kan ya dawo an riga misali raka guda wasu raka'o'i.
Da mu zo mu tattauna insha Allah. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat laqad raja'at Rasul sallama fi dhalika wa ma hamalani ala khasrati maraja'atihi illa annahu lan yaqa fi qalbi anni uhib an yuhibba an-nas ba'dahu rajulun qama maqamahu abadan, wa illa inni kuntu ara annahu lan yaquma ahaduhuma maqaman illa tashamma'atu an-nas bihi, fa aradtu an ya'dila dhalika Rasul sallama ala Abi Bakar. Wannan hadisi na Nana Aisha yadda Allah su tabbata gari take cewa mi ban taba kai kawo da aka dinga yi tsakanin da manzo Allah ba. Da ku ji abin da yasa, me yasa ta faɗi wannan magana, wannan jayayyar da suka yi da manzo Allah akai, cewa manzo Allah yakan ce mi Abubakar yayi sallah wa mutane, sai ta ce a'a, a sa dai Umar, manzo Allah ai mutum ne mai saukin kai, gashi gashi. To wannan magana take cewa mi ban yi wannan abubuwan ba, ma hamalani ala kasrati muraja'ati, ba wai abin da yasa na kai kawo irin wannan da sauransu, illa annahu lan yaqa qalbi an yuhibba an-nas ba'dahu rajulun qama maqamahu abadan. Sai dai ni kawai na farin cewa kar a ce ga wani bayan manzon Allah kuma a ce wasu sun so shi sama da wanda zai tsaya a wajen zama, a wajen tsiwarsa na sallah. Tana nufin cewa me kar a samu wani wanda za a so shi sama da Abubakar, take faɗan wannan magana. Wa illa take cewa ba haka ba me inni kuntu ara annahu lan yaquma ahadun maqamahu illa tashamma, babu wanda zai tsami tsakanin mai mai face mutane ba za su so abin ne. Saboda hadisi ya zo manzo Allah yake cewa me har Umar, wani luwaya har Umar ya fara sallar. Sai manzo Allah ce la la wa ya aballahu wal mu'minu illa Abi Bakar. Manzo Allah ce ina ina bai yi ba, bai yi ba, Allah da mumuni sun ki yarda sai Abubakar. Dole Umar ya dawo baya, Abubakar din ne ya shiga ya sallah, wanda za mu zo mu karanta a gaba. Take cewa fa aradtu an ya'dila annabi sallama zalika annabi sallama bi Abi Bakar. Saboda me? Sai take so a gwada cewa me ba za a samu wanda za a kwatanta shi da sayyidina Abubakar a cikin abin da yake ciki ba. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat lamma marida annabi sallama marad alladhi mata fihi فحضرت الصلاة فأذن فقال مروا أبو بكر فليصلي بالناس، فقيل إن أبا بكر رجل أسيف إذا قام مقامك لن يستطيع أن يصلي بالناس، وأعاد فآد له فأعاد الثالثة فقالت إنكم لصواهب يوسف، مروا أبو بكر فليصلي بالناس. فخرج أبو بكر فصلى، فوجأ النبي صلى الله عليه وسلم من نفسه خفيفا، فخرج يعود بين الرجلين كأني أنظر رجليه تقطع الأرض من وجهه. فأراد أبو بكر أن يتأخر، فأما النبي صلى الله عليه وسلم إليه أن مكانك، ثم أتى به حتى جلس إلى جنبه، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأبو بكر يصلي بصلاته والناس يصلون بصلاة أبي بكر. Wannan hadisi ma Nana na Aisha take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi lokacin da ya shi rashin lafiyar da ya bar duniya. Me tace mi? Mardul ladhi mata fihi, wanda ya mutu. Akwai da zai ce manzo Allah bai mutu ba? Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai za ka mutu, su ma za su mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa hum khalidun. Wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata. Kaga Allah ya ce afa in mata, in ya mutu, aw qutilan qalaqtum ala aqabikum, sai ku juya, ko an kashe shi ko kuma ku juya akan digadigan ku. Yanzu duk wanda ya ce ma manzo Allah bai mutu ba, to ƙarya yake. Me hujjarsa? Ya ce ma ai manzo Allah ya faku.
To da fakuwa da mutuwa me ma'anarsa?
Akwai bambanci.
Oho, mu dai ba mu san me su a wajen sun ce ya faku cewa manzo Allah abin da yasa wani abu ne da ku sani ba. Akwai abin da yasa ƴan dariƙa ba za su taɓa yadda manzo Allah ya mutu ba. In suka yadda ya mutu, to a ina aka ce manzo Allah sun haɗu da Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa? A ina suka haɗu da Shehu Tijjani ya ba shi ɗariƙa? A'a, ido da ido ya ce. Babu ido da ido suka ce ana ganin manzo Allah ido da ido. Duk wani ɗan ɗariƙa da yake da aƙidan ɗariƙanci bai zai yadda manzo Allah ya mutu ba. Zai ce ma ai manzo Allah ido da ido ana ganin sa a wannan duniya. Waliyai suna iya ganin sa. Ƙarya ne. Akwai waliyan da suka kai Abubakar da Umar da sauransu da Sayyidina Ali da Uthman. Akwai waliyan da suka kai su. To waye ne bayan manzo Allah ya bar duniya a cikin su ya taba cewa ga manzo Allah ido da ido?
Babu, ba su faɗa ba.
Manzo Allah da ya ce Fatima yarsa ce, yankin tsoka ne gare ta, gare shi, yana cikin wanda ya fi so a cikin Ahlul Baiti, amma an samu matsala tsakaninta da Abubakar wajen rabon gado. Manzo Abubakar ya gaya mata gaskiyan abin da manzo Allah ya faɗa, ta gwada ranta ya ɓaci. Shin manzon Allah za a iya ganin sa ido da ido bai ganta ya ce mata ke abin da Abubakar yake akai daidai ba ne? Tsakani da Allah. Sahabbai za su samu matsala tsakaninsu da Nana Aisha da Sayyidina Ali, su yi kashe juna har a kashe Zubairu dan gidan Safiya, gwaggwan manzon Allah, wanda Safiya manzon Allah duka su tabbata a gare shi yana jinta sama da in manzon Allah ya shiga damuwa ta fi shi shiga cikin damuwa. Amma wannan me ba su taba ganin ido da ido ya ce mata, ya ce musu Sayyidina Ali ne akan gaskiya ko bari ba. Duk abin da ya faru tsakanin sahabbai ba taba ganin manzon tun daga sahabbai babu wanda ya taba cewa ya ga manzo Allah ido da ido. Duk cikin sahabbai tunda manzo Allah ya bar duniya kuma manzo Allah bai mutu ba za su tona rami su busune shi. Tsakani da Allah hankali zai ɗauka. Manzon Allah bai mutu ba su tona rami su busune shi. Ka ɗauka yanzu Shehu Tijjani bai mutu ba za a tona rami a busune shi. Ko ka ɗauki misali Sheikh Dahiru Usman Bauchi yanzu bai mutu ba misali, sai a ce ‘ya'yansa kawai suna saboda buƙatuwan sai su tona rami su busune shi, amma za su ce ma ai mun gan shi jiya a waje kaza. Zai yi hankali zai ɗauka? Tsakani da Allah fa, manzon Allah da sahabbai yadda suke girmama shi, suke son shi, suke kaddara shi a ransu. Haba malam, mutane ba san me girman sahabbai ba, ba san darajar sahabbai ba.
Matan da ta zo karɓar zakka ma mata.
To wannan ma misali, ka bar ma wa misali wayannan abubuwa daban-daban da suke tabbatar ma manzon Allah ya riga ya mutu. Manzon Allah ya mutu. Allah ya rufa mana asiri. Ina ganin lokacin yayi ko sai mu haƙura gaskiya, mu bari mu dawo mu sake karanta wannan hadisi saboda kar mu riƙe mutane da yawa. Wannan na daga cikin abubuwan da zaka gane cewa wallahi akwai shirme a cikin addinin su. Wani addini ne daban, ba addinin musulunci ba. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah muna roƙonka mai kowa mai komai ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah duk wanda yake da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.